Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafofi kashi na 48. A taƙaice har suka isa Freedom bata bar kuka ba. Bobi duk ya rikice, ya rasa inda zai tsoma kan shi ya ji daɗi. Nur na gama parking duk suka buɗe mota suka fito, banda ita da ko motsawa bata yi ba. Bili ta zagayo ta buɗe mata ƙofa tare da kamo hannunta ta ce, "Ki daure mu ƙarasa ciki." Riƙe hannun nata ta yi, sannan ta sako da ƙafan a hankali, sai kuma ta gagara miƙewa. Nur da yana tsaye yana kallon su, shi kuma Bobby ganin sake ɓata musu lokaci take kawai sai ya ƙarasa wurin, bai yi wata wata ba ya ɗaga ta cak ya nufi cikin asibitin da ita. Sai ihu take tana ita ya sauke ta, amma ko tanka ta bai yi ba har ya ƙarasa ofis ɗin shi, su Bili na bin su a baya. Nur ya ƙarasa ya buɗe ofis ɗin suka shiga, kai tsaye dire ta kan gadon da ke nan cikin ofis ɗin, fuskar nan a ɗaure kamar bai taɓa dariya ba. Yana ajiye ta ya buɗe wani durowa ya ɗauko wani musical pain killer ya ajiye kan trolley, sannan ya shiga bathroom ya zubo ruwa cikin wani bowl mai zurfi ya haɗa da towel ɗan ƙarami, sannan ya dawo ɗakin. Daga Nur har Bili kallon shi kawai suke, ba wanda ya ce ƙala. Kujera ya janyo ya zauna nan kusa da ita, sannan ya sa towel ɗin cikin luke water ta ɗaya ya ɗebo ya matse shi, sannan ya kama kafan nata ya riƙe shi da kyau yanda ba za ta iya ƙwacewa ba. Ya shiga danna mata towel ɗin a wurin, banda ihu da mutsu-mutsu ba abin da take, amma ta kasa ƙwace kafar daga hannun shi saboda ruƙon da ya yi mata ba na wasa ba ne. Danna mata kawai yake yi ba tare da ko kallonta yayi ba saboda gudun abin da hakan zai haifar mashi. Ya san idan ba haka yayi ba, ba bari za ta yi a yi mata abin da ya dace ba, and Allah ya sani ba zai taɓa samun sukuni ba idan ba gani ya yi kafan nata ya warke gaba ɗaya ba. Idan zai biye ta zuciyar shi, nan ma ba zai iya mata abin da ya dace ba. Kuma shi dai akan ya bari wani ya taɓa ta, gwara shi ya yi mata duk abin da ya kamata. Idan ya so daga baya sai ya yi aikin rarrashi, dan dai ya san rigima ne zai sha shi kamar ba gobe. Tunda ya fara bai saurara mata ba sai da ya tabbatar kafar ya gasu, sannan ya ƙyale ta, ya ɗauki towel da bowl ɗin ya mai da su bathroom ya dawo, sai kuma ya ɗauki maganin da zai shafa mata a kafar yana kallon ta. Kuka take yi sosai har numfashinta na seizing kamar zai ɗauke, ga wani uban zufa da ta haɗa sharkaf kamar wanda aka gasa ta a oven. Tausayinta ya ji ya kama shi ganin yadda take kuka, ya san dole za ta ji zafi, amma ya zai yi, shi ma ba a san ran shi ya mata haka ba, babu yanda zai yi ne kawai. Janyo kujeran yayi a hankali ya zauna, still yana kallon ta, duk sai ya ji ya kasa aikata komai. Juyawa ya kalli Nur wai ko zai taimaka mishi, amma sai ya ga shi ma dariya yake yi abin shi, sai kuma ya juya ya fita daga ofis ɗin. Bili ma bata yi wata wata ba, tafi bayan shi dan Allah ya gani ba za ta iya zama nan ciki ba. Juyawa yayi yana kallon ta, suna haɗa ido ya ɗauke nashi da sauri, ya shiga matsa maganin a hannun shi, san bai san wannan raunin da ke ƙoƙarin dakatar da shi. Rintsa ido yayi ya buɗe, sannan yayi watsi da raunin da ke kunno mishi kai, ya kamo kafan nata a hankali zai shafa maganin, kawai sai ya ji ta kankame shi tana sakin wani marayan kuka. Limshe ido ya yana jin wani irin yanayi a cikin jikin shi, wani irin white feeling da bai taɓa tsintan kanshi a ciki ba. Cikin muryan da bai fita sosai ta ce, "Sir, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri." Limshe ido ya sake yi yana jin zuciyar shi na wani irin tattarewa, ya cunkushe can wuri ɗaya yana bugawa da mugun ƙarfi. A hankali ya kai hannun shi ya zagaya bayanta da su, bakin shi saitin kunnenta ya ce, "I'm sorry, please." Gyaɗa kai kawai take yi tana ci gaba da kuka. Ta ce, "To ba za ka shafa min ba ko?" Ɗago ta yayi daga jikin shi yayi cupping fuskanta yana kallon cikin idonta ya ce, "Hakan ba zai yiwu ba Aisha, ki yi haƙuri a shafa miki ko yaya ne, ba za ki ji sauƙi." Girgiza kai ta shiga yi tana ci gaba da hawaye ta ce, "Don girman Allah no, mutuwa zan yi." Bata ƙarasa ba ya rufe mata baki yana girgiza kai, duk ya gama goge maganin hannun nashi a jikinta. Kama ta yi ya kwantar da ita kan gadon, sannan ya sake matsa maganin a hannu, ya yi saurin kama kafar ya shiga murzawa a hankali, wanda kuka da ihu ba abin da Lamiɗo take, har wani shiɗewa take saboda azaba. Shi kuma bai saurara mata ba sai da ya tabbata maganin ya shiga ciki sannan ya ajiye kafar. Har yanzu kuka take yi tana sauke ajiyar zuciya, shi kuma ya kama hannunta a hankali ya sake cewa, "Sorry, I'm so sorry, love." Ko sauraron shi bata yi ba ta ƙwace hannunta tana ci gaba da kuka, shi kuma yayi tagumi kawai yana kallonta. Allah kaɗai ya san yadda kukan nan nata ke ɗaga hankalin shi, ita kanta da ta san yadda yake ji idan tana yi da bata yi ba ko dan saboda shi. Haka yayi ta kallonta tana kuka, da yayi yunƙurin taimaka mata za ta ce ba ta so, duk ta bi ta sake ɗaga mishi hankali da kukan nata.
Sai da bacci ya ɗauke ta sannan ya sauke ajiyar zuciya, miƙewa ya daga inda yake zaune, ya leƙa ya tabbatar baccin ta yi da gaske, sannan ya gyara mata kwanciya a hankali yadda ba za ta tashi ba. Limshe ido ya kai lip ɗin shi forehead ɗinta, ya manna mata peck a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Get well soon, love, I love you." Daga haka ya gyara mata kafar, sannan ya janyo kujeran dab da ita ya zauna tare da riƙe hannunta cikin nashi, ya ɗora kanshi gefen gadon shi ma. Daga haka bacci ya saɗaɗo ya awon gaba da shi. Nur na barin ofis ɗin dama kai tsaye inda ya aje motar shi ya nufa, ya buɗe ya shiga ciki. Sai ga Bili ita ma ta ƙaraso, ta ɗan langaɓa kai ta ce, "Sir, ni ma ka ajiye ni hostel, please." Kallon ta yayi kafin ya ce, "Why? Ba za ki bari ku koma tare ba?" Da sauri ta ce, "Na san proprietor zai dawo da ita, sir, dan Allah ka maida ni." Bai sake cewa komai ba, ya buɗe mata mota ya ce, "To shigo." Ba musu ta shiga ciki. Nur ya tayar da mota suka fita daga asibitin. Karfe 11 da kusan rabi Lamido ta shiga buɗe idonta a hankali har ta ware su fes akan Bobi da har yanzu kan shi ke kife nan kusa da ita yana nashi baccin. Zara idanunta ta yi da kyau tana kallon shi da mamaki, ganin ya wani cakume mata hannu ya riƙe cikin nashi. Daddagewa ta yi ta ƙwace hannun nata tana zabga masa harara kamar idonta za su faɗo ƙasa. Daidai lokacin shi ma ya farka tare da ɗago kanshi a hankali, sai ya ci karo da nata idon na ta hararen shi. Bai ce komai ba, ya miƙe da sauri ya faɗa bathroom ya wanko face ɗin shi yayi ya fito, sai ya ga ta haɗa kai da gwiwa kamar za ta yi kuka. Da sauri ya ƙarasa inda take ya zauna nan gefen gadon yana duban ta a hankali ya ce, "What again?" Ɗagowa ta tana kallon shi fuska ɗaure ta ce, "Ni ka mai da ni hostel." Kallon ta ya tsaya yi for some second kafin ya haɗa hannayen shi waje ɗaya, in a pleading tone ya ce, "Na ce ba I'm sorry, da gaske ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri please." Bata ce komai ba sai juya mishi baya da ta yi za ta fara hawaye ya ce, "Idan dan Allah no, please, I'm sorry, ki yafe min." Goge hawayen ta yi kafin ta juyo ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "To ka mai da ni hostel ni dai." Ya ce, "Za ki haƙuri, ki daina fushi." Gyaɗa mishi kai ta yi da sauri ya ce, "Thank you so much." Tana turo baki ta ce, "Kuma kada ka sake taɓa ni dai." Ya ce, "Ban ƙarawa insha Allah, ki taya ni da addu'a." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Addu'an me?" Shiru kawai yayi mata yana kallon ta dan bai san yaushe maganar ya fito ba. A hankali ya ce, "Kafan ya yi sauƙi?" Still kai ta ɗaga mishi tana ci gaba da turo baki, shi kuma ya yi kasake yana kallon ta kamar wani soko. Kallon ta yake full of love and affection. Yarinyar na burge shi fiye da tunanin mai karatu. Komai ta yi burge shi yake, sai ya ga tana kyau da duk wani abu da ta yi, shi yasa yake kishinta sosai. A yanda yake kishinta shi ko cewa za a yi babu wanda zai na kallon ta duk duniya sai shi kaɗai zai yi so hakan, amma ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Agogon hannun shi ya duba ya ga it is almost 12 and Allah ya sani yana tunanin yadda zai maida ta hostel cikin daren nan, dan ya san no da ƙyar idan ba tafiya yayi ba. Ɗagowa ta kalle shi za ta sake magana, wayan shi da ke cikin aljihu ya fara ringing. Ya zaro shi da sauri ganin Momi ke kira, yayi picking tare da kaiwa kunne. A ɗaya ɓangaren Momi ta ce, "Kana ina Bobi? Ya jikin nata?" Ya ce, "Da sauƙi Momi." Ta ce, "Ka tabbata da sauƙi, ba wani problem ɗin?" Ya ce, "Yes Momi." Sai kuma ya juya yare zuwa Ibo ya ce mata, "Babu mota hannuna and ina so in maida ta hostel yanzu. Nur ya wuce tun ɗazu." Momi ta ce, "Sai dai in turo Saf ya kawo maka, amma why not ka bari ta kwana asibitin saboda a sake tabbatar da samun sauƙin nata, kuma ga dare yayi." Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Aisha da ta yi masa ƙuri da ido tana kallon shi, jin ya wani canza yare. Cikin ran da ta ce, "Dan da ƙyar idan ba gulma ta yake ba wallahi in yamurin banza." Ba tare da ta ɗauke idon shi daga kanta ba ya ce, "Ba za ta yadda ba Momi, ni ma kaina ba son zuwa hostel ɗin nasu nake da daren nan ba, amma idan ban maida ta ba ɗaga min hankali za ta yi, na sani." Shiru ya yi Momi ta yi kafin can ta ce, "Ko za ka kawo ta nan gida ta kwana zuwa safe ka maida ta hostel ɗin?" Shirin shi ma yayi kamar mai nazari ya ce, "Anya kuwa za ta yadda Momi? Rigima za ta yi wallahi." Dan murmushi Momi ta saki jin abin da ya faɗa kafin ta ce, "Ba rigiman da za ta yi insha Allah. If tana kusa ka bata wayan mu yi magana." Bai sake cewa komai ba, ya miƙa mata wayan yana duban ta a hankali ya ce, "My mom want talks you." Bata yi musu ba ta karɓa tana turo baki ta sa wayan a kunne. Momi ta ce, "Daughter, ya jikin naki?" Da sauri ta yi ƙasa da kai. Momi na kamar Momi na ganin ta, ta ce, "Mama, ina yini?" Momi da ke ta faman smiling ta ce, "Lafiya lau daughter.
Ya jiki? Ta ce, "Alhamdulillahi, Momi." Ta ce, "Masha Allah, dama ce mishi na ya kawo ki gida saboda dare yayi, bai kamata ya je hostel ɗinku yanzu nan da daddare ba. Sannan sake duba kafan naki to make sure ba wani problem kuma. Hope ba za ki ce a'a ba." Lamido ta yi shiru tana tunanin amsa da za ta bata. Gani ta yi gwara ta kwana gidan nasa akan dai ta kwana asibiti. After all, ba ɗaki ɗaya za su kwana ba, don haka ba za ta damu kanta ba. Sai da Momi ta sake magana sannan a hankali ta ce, "To mama." Momi ta ce, "Na gode sosai daughter, Allah ya miki albarka. Yanzu zan turo Sab da mota ya zo ya ɗauko ku." Aisha ta ce, "To." Daga haka kuma Momi ta kashe kiran. Ajiye wayar ta yi tana kallon shi kamar za ta sa kuka. Ta ce, "Shi ne za ka haɗa ni da mamanka ko?" Murmushi ya saki kafin a hankali ya ce, "I'm sorry." Turo baki kawai ta yi, bata ce komai ba. Shi kuma sai ya ci gaba da kallon ta before saying, "Kin ci abinci?" Banza ta yi mashi kamar bata ji ba. Ya sake cewa, "Aisha, I'm talking." Nan ma shiru ba magana. Don haka ya ɗan daga murya ya ce, "Lamido." Juya ta yi a fusace tana kallon shi ta ce, "Ni ba na so." Kamar wani abun tausayi ya ce mata, "I'm sorry, to za ki ci abinci?" Ta girgiza kai alamar no, sannan ta sake komawa ta kwanta. Shi ma bai ce mata komai ba sai kallon ta kawai da yake yi kamar yau ya fara ganin ta. After like 20 minutes Sab ya iso asibitin, bai shigo ciki ba, ya kira shi a waya ya faɗa mishi ya ƙaraso. Don haka ya miƙe ya isa inda take. Bayan ya tattaro mata takalmanta da ke ƙasa ya ce, "Get down, mu tafi." Ya iso, ya iso. Bata ce komai ba, ta sauka daga gadon ta zura takalmanta, sannan ta shiga takawa a hankali saboda zafi da ta ji kafan na mata. Ɗazun da yake kwance take sai bata ji ciwon komai ba, amma yanzu zafi take ji sosai, sai dai bai kai na ɗazun ba tunda tana ɗan iya takawa. Ita ta wuce gaba, Bobi na binta a baya har suka fita waje. Ko yaya ta ɗan yi ƙwaƙƙwaran motsi sai ya ga kamar faɗuwa za ta yi. Bai dai ƙoƙarin riƙe ta ba har suka iso parking lot. Sam na hango su ya fito ya buɗe musu motar. Tana ƙarasowa ya nuna mata front seat yana faɗin sannu. Wani harara Bobi ya sakar masa kafin ya buɗe back seat ya zura ta ciki, shi kuma ya shiga front seat ɗin. Sab da ke murmushi ya shiga driver seat, sannan ya tare da mota suka tafi. Bayan cikakken minti 2 bai juya ya kalle ta ba, gaba ɗaya hankali da zuciyar shi suna gare ta. Gani yake kamar wani abu zai faru da ita idan baya gani, shi yasa yake juyawa akai-akai. Sab dai driving ɗin shi yake, amma a karon farko yau ya ga wani irin canji tattare da yayan nashi. Kuma duk da Momi bata sanar da shi wace ce Lamido a wurin shi ba, shi ya gama tabbatarwa kan shi matsayinta saboda wannan special attention da Bobby yake bata ba na wasa ba ne. Ba kowane ordinary mutum ake bama wannan attention ɗin ba, sai mutumin da ake mutuwar so da ƙauna. Shi kuma ya tabbata Uncle Bobby son yarinyar nan yake. Haka har suka ƙarasa gida ba wanda yake tak a cikin su sai Bobby da ke ta faman juyawa yana ganin halin da take ciki, sai ka ce wadda take labour. Sab na gama parking ya buɗe mota ya fita, shi ma Bobby ya fita, sannan ya zagaya buɗe mata ƙofa yana dubanta. A hankali ya ce, "To sauko." Ba musu ta fito daga motar tana wani dangala ƙafa kamar mai karaya a jiki. Taku ɗaya biyu ta yi sai ta koma da sauri ta zauna cikin mota da bai riga ya rufe ba ƙofar ba. Tana girgiza kai, idon ta har sun ciko da hawaye, ta ce, "Ba zan iya ba." Kallonta kawai Bobby ke yana mamakin ta raki irin nata. Durƙusawa ya nan inda kafan nata yake yana kallo, shi dai bai ga wani alamun har yanzu yana ciwo ba, tsabar langwai ne kawai irin nata. Shi bai san yadda za a yi duk ranar da aka ce ga Lamido a labour room ba, ƙila sai ta ɗaga hankalin kowa kafin. Kallonta kawai Bobby ke yana mamakin raki irin nata. Durƙusawa ya nan inda kafar nata yake yana kallon, shi dai bai ga wani alamun har yanzu yana ciwo ba, langwaɓar da kai ne kawai irin nata. Shi bai san yadda za a yi duk ranar da aka ce ga Lamido a labour room ba, ƙilan sai ta ɗaga hankalin kowa kafin ta haihu. Tunanin haka ya sa shi sakin murmushin da bai shirya masa ba kafin ya kama kafan a hankali ya shiga tufa mata addu'a a kai. Ita kuma ta wani lumshe ido tana jin abin da yake yi. Sai da ya ɗauki almost 5 minutes yana mata addu'a a kafar kafin ya gama ya ajiye kafar tare da miƙewa yana dubanta ya ce, "To yanzu ki gwada mu gani, na san zaki iya." Bata ce komai ba, ta sake sauka daga motar ta shiga takawa a hankali kamar mara laka a jiki. Shi kuwa murmushi kawai yake yi yana bin bayanta, cikin ranshi yana jinjina tsananin raki irin nata. Ya san da bai yi mata hakan ba, bayan da ya yi ɗazun ba, da wallahi haka za ta yi ta zama kafar yana sake rurucewa. Shi kuma tana.
Tana ɗaga mashi hankali, amma da bai bari a raunin da yake da shi ya yi tasiri a kan shi ba, ya yi mata abin da ya kamata. Ai gashi yanzu har ta miƙe tana taka ƙafar. Har suka shiga mu falo bai daina kallon yadda take tafiya yana sakin murmushi ba. Momi da Anti Sumi da ke zaman jiransu a falo suna ganin su duk suka miƙe. Anti Sumi ta yi saurin kamo ta, ta ƙarasa cikin falon da ita tana cewa, "Sannu Aisha." Momi na bayan su sun zauna ta ce, "Sannu daughter." Murmushi kawai Aisha ta yi tare da ɗan duka ta ce, "Mama, ina yini?" Momi ta yi saurin miƙar da ita tana faɗin, "Lafiya lau, ya jikin naki?" Kai a ƙasa ta ce, "Na da sauƙi." Momi ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin." Sai kuma ta juya tana gaishe da Anti Sumi, ita ma ta amsa da ta bayanta, "Ya jiki?" Ta ce, "Da sauƙi." Bobi dai na zaune yana kallon su feeling relief saboda ganin da gaske jikin nata yayi sauƙi. Shi kanshi ya fi son ta kwana a nan ɗin, yanda ko wani matsalan zai tashi cikin dare ba zai rasa abin da zai yi ba, unlike in tana hostel da bai zama lallai ma ya san halin da take ciki ba. Momi ce ta dube shi ganin yadda yake smiling ta ce, "Ya jikin naka kai ma?" Murmushi kawai ya ƙara saki maimakon ya amsa mata sai cewa ya, "Momi, bata ci abinci ba." Yana rufe baki Lami ta ce, "Bana jin yunwa fa." Momi ta ce, "Ya kamata ki ci wani abu kafin ki kwanta." Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.